Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wata sabuwa. Shahararren malamin Wahabiya izalan nan, wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, ya ƙara fitowa ya tona wani asiri game da abin da yake faruwa a cikin ƙungiyar Wahabiyya Salafiya Izala, inda shehin malamin ya fito ya ƙalubalanci malaman Wahabiyya Salafiya Izala 'yan uwansa, inda ya bayyana wa duniya cewa yacca Izala Wahabiyya ta rabu kaso uku, ta rabu ɓangaren Izala 1, Izala 2 da Salafiya. Ya ci ya bayyana wa duniya cewa wannan rabuwar kan da suka yi ba a banza ba. Shehin malamin ya yi maganganu da yawa inda ya nuna cewa wannan rarrabuwar kan da suka yi kaso uku son zuciya ne da neman kuɗi, inda malamin ya ƙara da cewa duk da wasu daga cikinsu suna fitar da shi daga cikin izalar, to ba zai fasa faɗan gaskiya ba, saboda idan gwamnati ta kira malamai zuwa Abuja, dukkaninsu a game da yadda kansu ya rarrabu ɗin nan ake gaba da juna saboda za a samu kuɗi, haka za ka gansu sun jone a Abuja ana ta walwala da sauransu. Insha Allahu ku biyo mu dai yanzu a wannan tasha ta mai albarka ta Zumuncin mu TV, za ku ji cikakken bayani tare da maganganu na ban mamaki wanda Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya saki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ka cire son shugabanci da son girma, wannan kowa ya san ciwo ne da ya kama mu. Amma ina son ka bani ƙwararan dalilai guda uku na rabuwa ahlus sunna, izalar Kaduna, izalar Jos, Salafiya. Dalilin da yasa kowa yake aiki daban-daban, ƙwararan dalilai nake nema guda uku. Ƙwararan dalilai. Kai ka san ni ba za ka dubi ido na ba ka kamo wata shubuha taka, ko ba haka ba? Eh, idan ka kawo sakin hannu ko riƙe hannu, wannan matsala ce ta fikihu, ko ba haka ba? Akwai abin da yafi wannan tsanani ma magabata sun saba akan shi, kuma suna nan da yawa. Ka karanta alfikihu alal mazahib arba'a misali, suna nan da yawa. Idan kai maganar sallama ɗaya da sallama biyu, wannan matsala ce ta fikihu. Abin da nake nema a wurinka, ka kawo min dalili na aƙida guda uku. Ana ganewa? Kowane ɓangare yana karatun kitabun tauhid, yana raya cewa shi yake karantar da tauhidi, domin akan haka ma ya kafa ƙungiyarsa. Ko ba haka ake yi ba? Kowane ɓangare yana karatun aƙida, yana ƙoƙarin karantar da aƙida. Menene matsala? Menene matsala? Ƙwararan dalilai guda uku, kuma na ba kowa dama ya je ya nemo, ko ka zo ka gaya mani a nan, ko ka tura man ta waya. Ƙwararan dalilai guda uku nake nema, banda riƙe hannu, banda sallama ɗaya, banda rawani, sai mai kuma yawa, banda riga agaji. Ina ake saka abin nan, wani ɗan igiya nan, wannan duk ba magana ta ba ne, matsalar ka ce wannan. Eh, kama ce riga gaba ɗaya ka yar, ni bai dame da ba. Dalili nake nema na shari'a. Eh, ɗage wando, ai addini duk mun sani, idan mutum ya saba wa Allah a karan kansa, shi ya saba wa Allah. Ana ganewa ai, shi ya saba wa Allah a karan kansa. Kuma a cikin su akwai wanda ba su take wannan, ko ba haka ba? In dai kana maganar sabawa a sunna, ai mun saba wurare da yawa. Da lokaci zan kawo mana inda muka saba da yawa, kuma saɓani ne, amma wannan bai zama dalilin da zan kika baka kini. Idan ka duba adabul khilaf, Abdullahi dan Mas'udu Allah ya kara masa yadda, almajirai suna tambayin shi fatawa, yana yin fatawa cewa lokacin aikin haji sallah ake yi azhar da la'asar a haɗe su a yi kasaru. Sai aka ga Usman dan Affan yana khalifa, yayi sallah raka'a huɗu, imana ya saba wa sunna. Abinda shi Abdullahi dan Mas'ud yake kira sunna, Usman dan Affan ya saba, sai raka'a huɗu. Kuma sai Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi sallah. Dan gulma, kun san suna da yawa, su ne matsalar ma addini. Suka same shi suka ce, ah, ga bata malam, ga abin da ka faɗa, sannan kuma mun ga Usman dan Affan ya saba kuma ka bi shi. Sai ce ƙwarai kuwa, al-khilafu sharrun. Sabani menene?
Don haka kamata ya abin da ya raba mai zama aqida. Amma dai bari mu ji daga bakin malam. Ba magana rawani yake ba. Eh, rawani. Akwai wanda in bai ganka da rawani ba baya binka sallah. Eh? Kaga mutum yana magana kamar wani talatalo. Ba hankali ciki. Wai dan baka sa rawani ba, an kyasa. A to sai me? Dole ne? Kuma in dole ne wa ya faɗa? Wai dole sai an kawo saɓani cikin al'umma? Dole ne sai an yi saɓani? Ai magana ka zo ka abin nan. Da mun san ciwon kanmu da abin da yake gabanmu, wannan abubuwan ko maganar su ba mu yi. Idan an dawo da kujerar musulunci aka samu shugaba, a lokacin a yi maganar ƙananan saɓani. In ma umarnin ne daga sama a bado shi saman gaske ba saman kusa-kusa ba. Ko ba haka ba? Ka sa akwai saman kusa-kusa, akwai saman gaske. Daula mai ƙarfi, daula ta Turkiya da suka tasa ta a gaba sai da suka kai gwiwa ta ƙasa. Akhiru daulatin islamiyya. Wani baya tunanin shari'a. Malam, in fa ba shari'a musulunci ake ba muna cikin rudani. Matukar ba shari'ar Allah muke ba. Kuma musulmi a Najeriya a miliyan 250 nan mun kai miliyan 150. Ba mu da wani uzuri a kasa yin shari'a. Amma idan kanmu arabe yake har abada ba za a yi shari'a ba. Eh? Idan kanmu arabe yake, kai arabe. Shi yasa ka duba lokacin Salahuddin Al-Ayyubi, khalifa biyu ake da shi, Khalifatu Baghdad da Khalifatu Misra. Sai da suka yi sama da shekara 50 zuwa 60 suna ƙoƙarin soke khalifanci ɗaya saboda a samu tauhidul umma, a haɗe al'umma ta hata khalifatin wahid. Daga lokacin da aka samu khalifa ɗaya, kowa na ƙarƙashin shi, wannan shine ɗigon ɗan ba da za a fara aikin wato tunkuɗar da gwamnatin kafirai. Daga radda Allah ya ba da dama aka cire khalifan Misra, aka tabbatar da khalifan Baghdad a matsayin khalifa ɗaya na musulmi. Ya zama na khalifa guda ɗaya ne, Salahuddin yana aiki ne ƙarƙashin khalifa. Daga wannan ranan zuwa tunkuɗe gwamnatin kafirai bai ɗauke mu shekara 10 ba. Bai shekara 10 ba, Allah ya ba da nasara, aka iya samun dama, aka cimma abin da aka shekara 100 ana takadidi ba a cin masa ba. Idan ba ku haɗa kai ba, ba za ku samu nasara ba. Kuma wannan nassin Qur'ani ne, wala tanasa'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sai Allah ya ce me? Wasbiru, ku yi haƙuri da juna. Ana ganewa? Ka san ni an daɗe da fidda ni a izala, ce wannan ka rabu da shi ya ba dan izala ba ne. To sannu dan izala. Ko ba haka ba? Sannu dan izala. Sai mu ga abin da ka cimma wa kai. Kuma abin da zan gaya muku, idan musulunci bai haɗa mu ba, wani wuri aikin banza sai ya haɗa mu. Idan ana so in ba da misali in ba da. Eh? Da gwamna yayi kira za a ci walima gidan gwamna, sai ka ga malaman kowane ɓangare, ɓangaren rawani da ɓangaren ba rawani da ɓangaren kaza da duk a haɗu a gaban gwamna. Da haɗuwa gaban gwamna da haɗuwar kai dan musulunci wane ne gaba? Walimar gwamna, walimar banza. Eh? Waye mai waci? Muna ganewa? Aka zo wani taron siyasa. Taron siyasa ake na malamai, amma idan ne haka da gilashi sai in ga kowane ɓangare gashi, sai in ƙara gyarawa in tabbatar shi ne. Wallahi in zan kawo suna za ku sha mamaki, za ku ce da wane da wane inuwa ɗaya ba za ta haɗa su ba, saboda yadda suke yaƙi a social media. Sai ga su zaune kuma kowa a natse. Kai jama'a, san zuciya bala'i ne. Duk wanda kake tsammani, kawai bana son zikirul asma, amma da ina ga maka hada ɓangaren ƴan ƙetare. Ko ba ka gane ba? Hada ƴan ƙetare duk ga su an haɗu, kuma waɗanda suke masu zafin kan na gaske, waɗanda indan su ne musulmi ba za su taɓa haɗuwa ba, wallahi duk ga su sun haɗu. Kai wala shashe gantaka ce, a wala duk ƙarya ce. Sai ga kowa zaune ana gaisawa, wasu ma hada rungumar juna. Eh, lokacin sallah ya asako a gabatar da ɗan wannan ɓangare ya ba da sallah kowa ya bi.
Nake tambayan wani malami, na ce wai malam, a haɗe muke ko a raba muke? Ya ce abin da ya ban amsa, ya ce wallahi malam, ƙarya ake yi, duk a haɗe muke, neman abinci kawai ake. Wallahi jama'a. Kuma ɗan wancan ɓangare ya ce wallahi malam, ƙarya ake yi, neman abinci ne kawai ake. To alhamdulillah, tunda Allah ya sa zukata suna tare, a gama ciwo abincin a dawo. A gama ciwo abincin. Ita gaskiya tana nan tana jira. Allah ya gyara zuciyarmu. So
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin Wahabiyya Izala kenan, wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, a yayin da Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya fito ya ƙara fasa kwai akan abubuwan da yake faruwa na ƙungiyar Wahabiyya Izala, a yayin da suke kansu ya rarrabu, kowa ya ware ɓangaren sa, Izala 1, Izala 2 da Salafiya. Amma kuma shehin malamin ya nuna cewa wannan rarrabuwar kan son zuciya ne da kuma neman kuɗinsu kawai suke yi a wannan. In ji ya ce a wannan rarrabuwar kan, an ji ya ce Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya nuna cewa idan an haɗu a Abuja, gwamnati ta yi kira, dukkanin wannan ɓangarorin za a gansu sun haɗe kansu, sun je kuma sun zauna a waje ɗaya, duk irin rashin jituwa da ake yi a social media. Amma saboda a nan ɓangaren za a samu kuɗi, gashi nan sun haɗe kansu har suna caccafkewa dai da sauran maganganu da aka ji ya faɗa, inda ya nuna cewa lallai wannan kawai son zuciyarsu ne da son kuɗinsu suke yi, ba komai ba, da sauran maganganun da Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya bayyana. To Allah ya kyauta, Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.